Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Khadijatul Sabrin, kashi na 66. Washe gari aka yi kamu, duk da Sabrin ba ta da lafiya aka ci gari aka yi hidimar da ita. Har lokacin Anwar bai zo ba, don ya ce ba ruwanki da bide a sai ran ɗaurin aure zai zo. Suna dawowa gida ta baje. Zazzaɓi sosai ne a jikinta, mum da ta damu ko karan nan ba ta yi ba, sani ta dinga mata tare da ɗauko maganin da zai taimaka mata kafin gobe a kai ta asibiti. Tana hatsune fuska ta sha. Ta so mata yi da gudu ta faɗa ban ɗaki ta yi amai. Anti ce ta taimaka mata ta gyara jikinta kafin su fito. Za ta kwantar da ita, mum ta ce ta koma ɗakin su mana. Na 'yan mata nan duk iyaye ne, na ga kafin gobe. A bar ta a nan, can hayaniya ta yi yawa za su dame ta, cewar mami. Mikewa ce ta ce, "Mami, bari na koma can ɗin kawai, sai da safen ku." Tana gama faɗa haka ta yi wata kamar za ta faɗa haka take tafiya. Kallon man mami ke ta ce, "Yarinyar nan fa ta yi gadon ki. Masifaffen laulayi ne da ita." Dariya mun ce ta ce, "Ai gwara ta je ita ma irin wahalar da na sha. Allah ya sa dai kar ta yi gado na wajen haihuwa. Can nake guje mata CS wallahi." Insha Allah ba ma za ta yi ba, ke ma har da abun gajiya da mahaifar ta ki tai. Akai akai ba hutawa. Kika dinga bari, shi yasa har hakan ta faru. Da kaddara, amma insha Allah ya ta lafiya ƙalau za ta haihu. Sai da ku gamu da 'yar mu ko dan mu, cewar Aunty B. Murmushi mam ta ce, "Allah ya sa." Tana ƙarasa ɗakin kamar 'yan maya ka ta yi gadon tana jin numfashi. Maimun ce ta ce, "Sannu, dama na ce miki ki zauna a gida." Shiru ta mata har bacci ya fara fuskarta. Mafi ta tashe ta. Tana kara mata waya a kunne ta ce, "Amshi yayi ne." Cikin magagin bacci ta ɗauka tana, "Hello baby na, kike? Me ya same ki? Aka ce baki da lafiya." Kamar za ta kuka ta ce, "Zazzaɓi da kasala har da amai. Sai da safe ya bacci nake ji." Tana gama faɗa aka ta wurgar da waya ta koma ta kwanta. Daga ɓangaren Anwar wani irin daɗi ya ji a ransa. Ko rantsuwa ya yi ba lalle ya yi kafara ba, ciki ne da biban nasa. Farin cikin da ya shiga baya misaltuwa. Washe gari tun da safe sai ga Anwar ya zo, shi ya kai Sabrina asibiti inda aka tabbatar masa da tana ɗauke da juna biyu, wata 2 da sati 3. Murna wajen masoya nan su masoyan suka shiga murna. Wannan karan murna har da Sabrin don mawuya ta hana ta nunawa. A hanya kallon ta kawai ke cikin sau da ƙauna yana, "Ina son ki baby na. Kin gama min komai a rayuwa, na gode. Allah ya sauke ki lafiya." Ƙasa ta da kanta tana murmushi ta ce, "Ni ma ina son ka mijina. Tun ban san me son ka tun ban san me so ba nake son ka." Murmushin jin daɗi ya lokacin ta ki ɗago kanta. Tana jin yayi fakin ta faki idansa ta saurin fita don ta san niyyar kulle motar yake. Kalanta yana murmushi ta ce, "Ni ko?" Gyaɗa mishi kai ta yi tana gwalo kafin ta juya ta yi gaba. Murmushi yana kallon ta, shi dai yana son wannan baiwa Allah. Tana shiga cikin mom ta fara tare ta tana cewa, "Har kun dawo?" Gyaɗa mata kai ta ce, "I mom, mu ga result ɗin," cewar mom tana amsar leda hannunta. Result ɗin ta ɗauka tana miƙa mata ledar. Sabri na ganin mom ta ɗaga takardar ta ruga gudu da ciki, ta ruga ciki da gudu. Murmushi mom ta ce, "Masha Allah, Allah ya ɗayyaba. Silota an kusa zama uwa." Anti Zima da ta karanta ta yi farin ciki haka mami. Da hidimar biki take sai da ta nuna farin ciki tare da addu'a Allah ya raba lafiya. Da yamma aka fara shirin tafiya da amaren gidansu. Sosai suka sha kyau, Sabrin ma ta yi kyau cikin les ɗinta. Doguwar riga ta sha, ga ɗauri da ta ɗaura yi mata kyau. Kamar ba mai ciwo ba don tana shan magani ta ɗan ji ƙwari. Sai da yau an yafa babban mayafi duk da bata yafa a ka ba. Ta yi yafawar mutunci. Tafiya da mafi aka fara niyyar yi Legas tun da rana take riskar kuka. Sabrin ko dariya ta dinga musu tana zolaye su. Wajen rabuwa da mami ma da mafi an sha dago don makalkale juna suka yi suna kukan rabuwa da auta. Da ƙyar su suka bambare ta suka wuce da ita. Na fasa wurin ta fasa kukan jin banda ita za a tafi. Kuka take sai ta bi su mom.
Mami ce ta ce ba inda za ta wata da lafiya, daga baya ta je. Hakan ya sa ko bakin mota ba ta raka su ba. Domin kuwa ta ji haushin abun. Mami dai ta ce ko me zaki sai dike, ba inda zaki, wani ma ki je ki fara shirin tafiya da Saudatin da ita ce za a ajiye ta nan. Tana gunguni ta miƙe ta wata tana kuka. Hajiya Sharifa da gefen mami sai dariya ta ce har yanzu ana shan dabo da saurin kenan. Murmushi mami ce ta ce ai ina ga yarinyar nan sai ta fara tara jikoki za ta kintsu. Tana gunguni ta gyara fuskarta kafin a fara shirin tafiya da Saudat. Maimun ta dinga nema ta rasa don tun da suka zo tare da Siya Khalifa aka yi hotuna. Bayan ɗaurin aure ba ta sake ganin ta ba. Wayar Saudat ta ɗauka ta kira ta, tana jin muryarta ƙasa-ƙasa. Cike da fara ta ce wake kina ina tun ɗazu ke nake nema. Ke ni fa ina Lagos tun ɗazu. Flight ɗinmu ya sauka, zan kira ki anjima, ina tare da bako. Tana zuwa faɗa haka ta katse don ta san faɗan da za ta yi mata. Saudat ma sun sha kuka da za ta tafi yadda ka san mami ce ta haife ta. Masha Allah, gidanta ya haɗu, komai iri da ya kai mata da Mufi. Dama mai martaba ya musu komai. Kayan kicin ko mami bata bambanta musu da ko cokali ba. Abin da ta sawa Mufi shi ta kai mata. Kowa ya ƙara jinjina mutunci da karan mami. Ita kanta Saudat sai da ce kukan farin ciki. Ta san uwa kawai suka rasa amma ba su rasa gatan uwa ba. Samun mai hali irin mami a yanzu abu ne mai wahala. Ƙarfe 9 kowa ya watse, an ba amarya da ita, daga ita sai angonta. Maryam ko tana can tana nata laulayin da cikin tari ya fara fitowa wata 4. Shi yasa ko bikin ba ta wani hidima sosai ba don wuya cikin yake bata. Ɗakin da na gidan mami ta shige ta dinga kwasar bacci. Tuna ta manta da ita ma don bata ma san an kai amaran ba. Wajen ƙarfe 10 Anwar ya zo, tana turo baki ta ce shine tun da zuban kanka ba. Yana murmushi don ya san ya 'yan rigimar ce. Ya ce tuba nake matar, kin san hidima ce ta sa ban ganki ba amma na so ganin ki. Kun kawai ta ce ba ki haƙura ba ko? Kamar za ta kuka ta ce na haƙura ya da za ka tafi da Mufi aka ki zuwa da ni. Yana janyo ta jikinsu ya ce rabu da su. Kina jin sauƙi zan kai ki har can Lagos. Ke da ba baƙuwarki ba, tashi mu tafi gidan, ba na son kina wahala ke da bebin mu. Miƙewa ce ta ce bari na ɗauko kayana. Girgiza mata kai yayi don ya san idan ta koma ba za a bari ta fito ba. Idan mun dawo ma ɗauka. To yaya ta faɗa take suka wuce gidansa inda suka buɗe sabon shafin soyayya. Washe gari su mun suka jiyo wanda suka yi wa Mufi rakiya wajen tahowarsu mata sha kuka. Sabarin da gulma ranar sai da ta sa Anwar mai da ita gidan mami. Suna zuwa suka haɗa ido da Maimun na dariya ta rugo ta rungume ta. Har ta sallama mata ce ai na ga kin yi kiba ni kuma da ban je ba na rame ko? Tana dariya ta ce ya haƙuri gaske kin san ba haka ba ne. Wala ban zata ba za ki ba shi yasa na tafi, mu je ciki akwai labari. Suna shiga ciki Maimun ta kwashi da dariya ta ce ke kin ga mutuniyar ki ido ya raina fata da za mu taho har da ruko mu kuka sosai. Na san yayan nan naki wala shi ma da gani ba wasa ba ne. Dariyar mugunta Sabrin ta kwashe da ta ce Allah ya kara, a haka nake so yanda na ji uban kowa ma ya ji. Tashi a sace mu tafi gidan yaya Khalifa mu gano ta, tana gida ko tana asibiti. Dariya Maimun ta ce mu je. Wayar ta ce ta yi ringin, saurin gyara murya ta yi ta ce ba ni minti 20. Tana wayar kafin ta gama cikin tuma sabon ta ce ke da waye? Tana hatsi ne fuska ta ce wani abokin ya Anwar ne. Da ya faru ya takura min tun jiya da suka rako da suka turo mu daga airport ya hana min sakat. Cikin murna Sabrin ta ce kai na ji daɗi. Mu uku za mu haɗe a can. Ya sunansa? Duk da ba wani sanin abokan shi ne ba kila na gane shi. Wai sunan shi Mubarak. Wani fari haka ko? Yana mata kai dai ta ce na gane shi, ba ruwan shi wallahi in dai da gaske yake ki aure shi. Kin ga dukan mu uku mun zama matan sojoji. Tana dariya ta ce ke shi ba ba soja ba ne, likitan su ne. Tana hararar ta ce wa ya faɗa miki, su ma ai sojoji ne. Hijab ta zumbula don kar a yi tunanin wani waje za su ta suka fita.
Direba suka yi magana ya wuce da su gidan yaya Khalifa. Lokacin da suka shiga, har da yan uwan baban su Maimun yan ganin amarya da sa albarka. Gaishe su suka yi kafin su wuce ciki. Garin suka samu Saudat ɗin, ita da kawarta ta nemi mata shara. Tana hararar ta ce, shi ne sai yanzu, tun safe nake ta jiran ku. Kuka bani ni kaɗai sai ka ce ban da kowa. Ta faɗa tana hawaye. Rungume ta suka yi, Sabrin ta ce, ya haƙuri ruwa, mun zata ai soyayya ake zuba yau ɗin ma shi yasa. Maimuna dariya ta ce, ke dakata. Ke dakata, kar ki ƙara sawa ta sa mana kuka, na ga tana hawaye. Dariya suka kwashe, Sabrin ta ce, auna manta yar uwa. Ki yi haƙuri. Gashi yau kuma na same ki a gida, na yi tunanin ai kina asibiti. Kawai Saudar ma dariya ta yi, ita dai hararsa ce kawai. Ta ce, Allah ba na san iskanci, dama na san shi ya kawo ku. Sabarin na dariya ta ce, ba wani nan, zancen gaskiya. Ba tsarku muka zo ba, kawai zuwa muka yi ganin yar uwar tamu. Ko da ta tayi za ta je ban naki ta laula mun ta suka da kallo. Ita dai bata kula su ba domin ta san shakiyancin su. Sai da ta fito ta ce, ku dai wallahi kun shiga uku. Ke kuma mai mun ki riƙa biye mata saboda ke kina ruwa. Sai da suka gama shiri ta su bayan magariba suka ce su wuce kar Khalifa ya zo ya same su. Gidan su Maimun suka wuce duk da sauran 'yan tsirarin biki. Dan Sabarin ta ce sai gobe za ta koma gida. Sai sun yi wa Mofi shakiyanci a waya tukunna. Anwar ya gaji da neman ta ya koma gida don ya san Sabarin ɗin da shegen yawo. Ita da ba ta da lafiya, amma tun da ya ga tun da safe tana zumuɗin zuwa gidan, ya san gulma ce take cinta. Dan yau tun da safe take kwasar dariya ita kaɗai. Washe gari sai wajen 11 suka tashi suna mamakin jimawar da suka yi. Cikin sauri Sabrin ta ce, kira mana ita. Na so tun da safe muka kira mu ji muryarta. Maimun na dariya ta ce, wallahi kin fi ni gulma Sabrin. Kafin ta janyo wayarta ta danna Mofin kira. Sai da ta katse aka sa kira kafin ta ɗauka cikin muryar bacci ta ce, hello. Kasancewa hands free wayar take suka ce, barka da amarya, ya amarci? Kamar za ta kuka ta ce, ba daɗi, ni dan Allah me na wani kira na tun da safe? Dariya suka kwashe da ita suna tafa. Sabrin ta ce, dan kin samu ma mun kira ki shine zaki ji zuwa mu? Cikin muryar kuka Maimun ta ce, to ai dariya kike mun. Me kuma na dariyar? Cike da murya kamar za ta yi kuka ta ce, baby, yayanki mugu ne wallahi, bai da imani. Ai suna jin haka ba su bari ta karasa ba. Sabarin na dariyar mugunta ta ce, ke ma yayan naki mugu ne da za ki ce wani yaya na mugu ne, na san duk abin da zai miki ba zai kai naki ba. To kin ga kuwa kenan yayanki ne ya koya mishi. Dogon tsaki daga ɓangaren Mofi ta da tana katsewar. Maimun na dariya ta riƙe ciki ta ce, amma Sabarin baki da mutunci wallahi. Ita ma tana dariya ta ce, Allah ya ƙara, ita ma ta ji abin da na ji saura ke. Wai wani yayan ki mugu ne bayan yayan nata shi ya fara nuna min mugunta. Ta faɗa tana kwaikwayar yadda ta yi maganar. Maimun kuwa me za ta yi in ba dariya ba? Sai da suka gama shakiyancin su don antizi ƙyale su ta yi, don yadda ka san mahaukata haka suka zama. Suka yi ne suna rizgar dariya kafin da magariba a falo Sabarin ta kalli Maimun ta ce, ke ni kira min mijina ya zo ya ɗauke ni. To masu miji, ta fara tana kira mata shi. Cike da shagwaɓa ta ɗauka ta ce, hello mijina. Yana sauƙi ajiyar zuciya ce, na an matar mijinta, ina kika shiga duk kika ruɗa ni? Tana dariya ta ce, ya ina gidan su Maimun fa, ka zo ka ɗauke ni. Yana sauƙi ajiyar zuciya ce, ga nan kun gama gulmar kenan. Tana dariya ta ce, kai yaya haka ma za ka ce? Ai na san ita kuka yi. Maimun duk ta bata ki da gulma. Maimun da ke gefe ta ce, kai yaya haka ma za ka ce? Ni fa ban iya gulma ba, matarka ce ta koya min. Sharri za ki yi wa matata ko? Idan na zo ki fito za mu yi magana don ba zan shigo ciki ba. Lokacin da ya zo ɗaukar ta tare suka fito, a nan ne ke kallon Maimun ya ce, akwai abokina da yin magana a kanki. Dama dan na faɗa miki ki yi tunani a kai, dan da gaske yake auren ki zai yi. Bai da matsala Mubarak, kamar yadda nake fatan hakan daga wajen ki, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ƙasa ta da kanta ta ce, insha Allah ya.
Kafin ta ɗaga wa Sabrina hannu ta shige ciki. To masu sauraro, an zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.